Masu kallon mu ta Salinga Pi Network, Assalamu alaikum, ina muku barka da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu. To, ina jajanta ma duk wani wanda baya mining ɗin Pi. In na ce duk wani, ina nufin duk wani wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin kuma baya mining Pi, tsakani da Allah ina jajanta mai. Saboda kullum nakan faɗa cewa tafiya da zamani wajibi ne. Allah ke da zamani, kuma duk abin da zamani ya kawo Allah ne ya ƙaddara zai kawo, to sai ka tafi da shi. Iyaka kawai ya rage naka ka yi yanda ya kamata ko kuma ka saɓa ma Allah ta wannan ɓangaren. Saboda tsakani da Allah abubuwa suna ƙara bayyana akan maganan Pi ɗin nan ƙwarai da gaske. Yanzun nan da safe na ci karo da wani bidiyo wanda ƙudugan duniya suka fito suka yi magana a kai. Akwai ƙasashe da dama dama da suka yi ƙwallo da ainihin maganan crypto, ba sa yi, sun ma hana ƙasan yi. To amma yau an wayi gari akwai fa ƙasa sukutun da guda kamar Najeriya ɗin nan. Ƙasa na El Salvador, kowa riga ya sani, su duk kullum shugaban ƙasansu sai ya sai musu Bitcoin guda ɗaya ya ajiye. Kuma in kun lura ba fa yana siya ma kanshi ba ne, a'a, yana siye ma ƙasan ne. Wanda kuma gashi yanzu amfanin gashi an fara gani. Ƙasashe da dama na duniya sun yi engaging ɗin kansu akan maganar harkar cryptocurrency. A wani bidiyo da na saka kwanakin baya, shi kanshi shugaban ƙasan superstar, wato a super power, shugaban Amurka na yanzu wanda hawan shi na biyu kenan, Trump, ya ce akwai basussuka da ake bin Amurka kuma zai biya musu ne da cryptocurrency, har ya specifying, wato ya ce menene sunan shi, Bitcoin.
Upon taking office, I will immediately appoint a Bitcoin and crypto presidential advisory council.
So now a matsayinka na kai wannan bai ishe ka izina ba ka riƙe wannan harka na Pi?
Would anybody like to be on that particular council? Please raise your hand.
Ba a fito a ce Pi Pi Pi, a'a, ana magana ne a kaikaice, saboda ba wai ana so kowa ma ya shigo ya yi ba ne.
Their task will be to design transparent regulatory guidance for the benefit of the entire industry, and they will get it done in 100 days.
A'a, masu kuɗi kullum ba sa so talakawa su yi kuɗi. Shine wannan tsari da na duniya, a masu kuɗi da ainihin talakawa ba sa so kwata-kwata ainihin talakawa su yi kuɗi.
We will have regulations, but from now on, the rules will be written by people who love your industry, not hate your industry, people that want to make it clear and simple, straightforward, and fair.
Sun fi so yau a samu wanda zai mana wanki, zai mana guga, zai gyara mana mota, zai share mana, zai da sauransu. Muna buɗe mota wani ya rugo da gudu ya ce ranka ya daɗe sai ka yi, a ɗan ɗauki abin da za a bashi a bashi. To wa'innan masu kuɗi kullum suna son wannan. Amma yau idan aka ce ka mallaki abin da zai hana ka maula, zai hana ka zuwa ka durƙusa ma wani, zai hana ka, kullum kana da abin da zaka ci daidai gwargwado na rayuwanka, to me kuma ya rage? Ka ga mai kuɗi sai ya je ya ta abin shi kenan, ba shi wanda zai mishi fadanci, domin kai kana da abin da zaka ci ka sha. Bari mu ɗan saurari wannan bidiyo ɗin, amma duk da an yi subtitle, ana faɗa ana subtitle, ku karanta kuma ku saurara ku ji me suke faɗa a cikin wannan bidiyo ɗin. Za ka yi karatun ta natsu kuma za ka kama Pi ɗinka kuma ka ci gaba da mining. Ba ma Pi kaɗai ba, duk wani crypto da ake mining in dai ingantacce ne, to kai ma ka riƙe shi ka yi. Ga wannan bidiyo.
3 years ago, across the Atlantic, the president of El Salvador decided to invest in bitcoins for his country. At the time, he was ridiculed by the political class and the IMF. He now shows a 100% return, with hundreds of millions of dollars available for his people, for security, and for the sovereignty of his country. The whole world is now getting ready to take advantage of this revolution in decentralized finance. Donald Trump is going to create a strategic reserve of Bitcoin for the United States. Jerome Powell, the chairman of the US Federal Reserve, is now talking about digital gold. Bitcoin is skyrocketing. And what about the European Union? What is the European Union doing? It's squandering our money on unbelievable waste. It continues to accumulate tragically inflationary deficits. It insists on regulating, taxing, and holding back. It's time to change the paradigm. It's time to protect our people from inflation and the poor economic choices of our states. It's time to say no to the totalitarian temptations of the European Central Bank, which wants to impose a fully controlled digital euro. We don't want this dystopian world where a European bureaucrat could tomorrow ban us from certain transactions and even kick us out of the banking system with a click, just for something we said on social media or for an opinion that doesn't sit well. It's time to bet on freedom. It's time for our states to invest in Bitcoin to build national strategic reserves. It's time to develop the mining industry. We, the French, hold the cards with our nuclear advantage. Let's stop taxing cryptocurrency holders more and more. It's their intelligence, their risks, their sleepless nights that have built their savings.
Let's allow them to protect themselves from the crazy spiral you've created. Public deficit that drives money creation, which creates inflation, leading to chaos. Let's dare to be free. Let's stop being afraid of our own shadow. Let's stay true to the ambition of our civilization. Thank you.
Barkanmu da dawowa. To alhamdulillahi, na tabbatar wanda suke jin harshen Turanci dai sun ji, ko da yake na ma yi bayanin ma abin da ta faɗa tun a farko inda na yi shimfiɗa da makamantan. Saboda haka kar ka yadda a yi maka wayo a ƙwace maka Pi ɗinka. Ka riƙe Pi ɗinka har lokacin da Allah zai sa nuna ya nuna, a sauke tukunya a fara rarrabawa, ya zama kai ma kwanonka ya cika da ainihin abinci mai daɗi, ga nama zuƙu-zuƙu, ga ainihin da sauransu. Da fatan Allah ya mana dacewa. Sannan saƙo zuwa ga 'yan community ɗinmu, 'yan committees ɗinmu na Salinga Pi. Ina so ku yi koyi da jihar Borno, Maiduguri. Sun yi wani abu da ya burge ni, wato kamar yadda jiya in ba a manta ba mun yi introduction ne, kowa ya sa hotonsa da garin da yake da sunansa. To 'yan Maiduguri sai suka ciro kansu suka sake buɗe wani group wanda yake za su yi identifying ɗin kansu kuma su zaɓi shugabansu wanda zai riƙa jagoransu a Maiduguri. Wannan abun is a very good initiative. Abun ya burge ni ƙwarai da gaske. To haka muke so sauran jihohi su ma. Ina magana ne da committees ɗinmu na ainihin Salinga TV Pi committee, yawwa, I mean communities kaɗai da su nake magana, kuma suna ji na kuma za su fa'idantu da wannan. So da Allah a riƙe wannan yanda 'yan Maiduguri suka yi, suka ware kansu kuma suka buɗe wani group nasu, kuma sun sa ni a cikin group ɗin saboda in dinga monitoring abin da ke faruwa. So kaga duk wani saƙo da ya taso daga ainihin babban gida, mun riga mun san chairman ɗinsu, sai mu tura ma chairman mu ce to ga saƙon 'yan jihanka yana hannunka, kai ka san da wa da wa za ka isar ma saƙon. So wannan abu ne mai kyau. Ga wanda suke sha'awa kuma a sa su a cikin wannan tafiya namu na Salinga TV Pi community, to ga dai namba nan, WhatsApp kaɗai za ka yi ka ce kana so a saka, kuma ka sa sunan. Kar ka ce hi ka yi shiru ko salam ka yi shiru. No, ni ne wane daga state kaza, ni ma ina so in yi register. Za mu gaya maka yadda za ka yi register sai a saka a ciki insha Allahu rabbi. Da fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum.